محمد مولانا. لا إله إلا الله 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 محمد مولانا.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله.
نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم
الفائزون. To Allah ya bada misali, misalin da Allah ya bayar don mai imani ya ƙara imani. Ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ba sa daidai da 'yan wuta da 'yan aljanna. To wannan suna azaba, wannan suna rahama, a haɗa su. Idan Allah ya ce to ya annabi Muhammad, ka gaya al'ummaka ba a daidaita waɗanda muka yi musu rahama suna cikin yardanmu da wanda muka yi musu azaba suna cikin fushinmu, ba daidai suke ba a gunmu. Ashabul janna, Allah ya ce kaga wanda muka yi musu rahama muka ba su aljanna, Allah ya ce humul faizun, wannan su ne 'yan fadar la ilaha illallah, su suka samu babban rabo, su suke rabanta a wajen Allah. Allah ka samu rabanta. Shi sa kaga yadda Ƙur'ani yake, sai ya gayo ma abubuwa iri-iri, sannan sai ya kwantar ma da hankali, sai ya baka hanya guda biyu. Kaga yanzu Allah ya baka hanya guda biyu, haka ne ko ba haka bane? Ya nuna ma cewa 'yan aljanna nasa ne, 'yan wuta na shaiɗan ne. To kai wanne za ka bi? Sai ka zama na Allah. Eh, sai ka zama na Allah. Haka ake so duk na Allah ya zamo. Shi sa ba abin da bawa zai yi fiye da ya riƙe hanyar la ilaha illallah, ya riƙe ta kai wasa da ita, ya biyayya ga Allah, ya biyayya da Ƙur'ani, ya biyayya ga manzon Allah, ba dan komai ba dan a samu rabanta. Kuma da ji ana yawan jan hankalinmu akan biyayya ga Annabi Muhammad. Wallahi in ka ɗaga duniya sai ga duk wani mai matsayi da duk wani mai martaba da duk wani mai daraja, ba sallah ce ta bashi darajar ba, ba azumin ne ya bashi darajar ba, ba zakka ce ko haji ba, a'a, haɗuwarsu da Annabi Muhammad. Wanda duk kaji an yi bayaninsa a baya an binne shi ya bunnu, bai bi hanyar annabi ba ne, amma ya bi hanyar manzo Allah ya ba zai bunnu ba. Yasa ko nan waliyan da kaga ana magana a kansu, ai tsayawa suka yi suka ɗaga addinin haka, sai suka hango tauraron gaba ɗaya addinin Allah Annabi Muhammad, sai suka riƙe shi. Yasa kaga har yau har gobe su ne.
Har yau gobe su ne, kuma ana yi da su ko ba za a yi da su ba, ba za a taɓa daina yi da su ba har izuwa gaban Allah, har izuwa aljanna. Yasa in za ka riƙe hanyar bayin Allah ka riƙe, in ba za ka riƙe ba kame harshenka, kar ka je ka samu matsala. Tunda da duniya ba ta da abin da suke ba, ai da tuna an shafe su, ba ma a maganar su. Allah ka samu dace. Shi sa to duk wanda ya samu hanya ta rabo, hanya annabi ya riƙe. In ba hanya annabi ya riƙe ba, ga manyan malaman ba, ai mun san su, mun ga kuma littattafansu, amma kaji ma ana karantawa ana magana in an binne sun binnu ko magana su ba a yi. Amma da ya bi hanyar manzon Allah ba a binne shi ya binnu, sai duniya ta ɗaga shi ta yi da shi. To haka har yau har gobe, ko kai yanzu ka riƙe annabi sai an yi da kai. Wannan tsarin kenan, tsarin da Allah yake so kenan. Allah ka sa mu dace. Na'am.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
يتفكرون. Allah ce lau anzalna hazal qur'ana, da mun saukar da wannan alƙur'ani ala jabalin akan dutse, Allah ya ce la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashiyatullah. Da kaga dutse, a ce Annabi Muhammadu ya zauna kan tudun dutse, a saukar da wahayi akan dutsen dan dutsen. Allah ya ce da ka gan shi khashi'an, mai ƙasƙantar da kai ne, mutasaddian, Allah ya ce kai sai ya tsatsage ma dutsen. Don me zai tsage? Min hashetullah, saboda tsoron ubangijinsa. Amma mutum sai a kama wahayi, wannan a kawo a gaya muku yadda Allah yake, sai ku yi burus. An yi a baya, mutanen Annabi Musa suna ta faɗar maganganu, sai da suke gaba sai Allah ya ce Jibril ɗauki dutsen can ɗaga sama. Suna tafiya sai suka ga sama ta ya zama haddari, ashe ba haddari ba ne, dutse ne. Sai kansu ƙasa ƙasa. Allah ce ku ɗaga kanku mutanen Musa, suka yi haka, Allah ce dutse ne. Ku zuma atainakum bi quwwatin, ku karɓa ko mu sako mutu dutsen. Sai suka sunku da kai ƙasa, sai suka karɓa. Da sun gizi Allah ce ɗora musu su ɗau dako. Ha gani? Haka Allah ya ce a Ƙur'ani, muka ɗaga dutse a saman kansu. Wallahi inuwa suka gani ta rufe su da baki baki, Allah ce ne su daga kai. Sai suka ga ashe wannan ba haddari ba ne, dutse ne iya girmansu da tsawonsu da faɗinsu. Kuma mutum ɗaya Jibrilu Allah ce ɗago ka ɗora a kansu, ga annan Musa a tsakiya. To ƙarshen mamala dai suka sallama a wannan lokacin, suka yi biyayya, amma ƙarshe ban ɗarewa suka yi. Allah ka tsare mu. Yasa kullum sai in ce al'umma Annabi Muhammadu, wallahi mun ji daɗi, mu ba duk ba wannan rikicin akan mu. Allah ya ɗauke mana saboda annabi, an ɗauke mana. Su fa ka duba fa, su daki annabawa, su zagi annabawa, su kashe annabawa, haka ba duk baya suka rinƙa yi. Mu ko yanzu ba duk abin da ya shafi annaba mun yarda da shi, ko ba ma ja, ko mun sallama, ko muna biyayya. Haka ne. To ai haka tarbiyya kenan, haka aka ɗora mu akai. Dole kaga zai za a ce annabuwa ne dan yi magana, ai bai san komai ba. To ba annabuwa na ba ma mutum haka ma ba a ce ka zo kai rigima da shi ba, bare annabawa. To kaji Allah sai ba da misali, kai mutum an saukan ma da wai an ce Allah ya ce kaza kaki, annabi ya ce kaza kaki, ice da akan dutse muke saukar da sai ya dagargaje dutsen. Saboda me? Saboda tsoron Allah. Kai mutum amma sai ka ji kai shiru. Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nas. Wannan ya Annabi Muhammad misali ne muke buga da mutane la'allam ya tafakkarun, ko sa koma su tunani su nutsu akan abin da muka gaya musu. Allah ka sa mu dace. Na'am.
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن
الرحيم.
Huwallahu allazi la ilaha illa hu. Allah ya tsarkake kansa. Ka gaya musu ya Annabi Muhammad, ba wanda i cancanci ya kirkiro abin da babu ya kirkiro illa hu, sai shi wannan ubangijin naka. An gane, huwallahu allazi la ilaha illa hu, ba wanda ya cancanci kirkiro sama ta tsaya. Ya ce inni aqamtu samawati wal arli bisimin wahidin min asma'i fa halasta kamar qulubakum ya ibadi. Ice ya ku bayina, ni ne fa na kirkiro halittar sammai na shimfiɗa ƙasa da suna na guda ɗaya, sai na ce tsaya, ta tsaya, daidai take ƙasa ta daidaita. Yanzu ku bayina, in ji Allah, ba ku a tsaya ku tsaye da zuciyarku ba, in na ce ku yi ku yi, in na ce ku bari ku bari, za ku daguna ko kun ƙi ko kun so, ina jiran kowa sai ya zo gabana. Wajen da Allah ya ce mai nutsuwa shikenan sai ya gano abin da Allah yake nufi. An gane, ice huwallahu allazi la ilaha illahu, ba wanda ya kirkiro ka kai mutum. Allah ai ba da tunaninsa ya kirkiro bawa ba, ba da hankalinsa ba. To ai ba shi da hankali, ba da zuciya, da ni'ima ake cewa. Eh, ai duk malaman fiqh haka suka ce Allah ya kirkiro mutum da ni'imarsa kawai. Da ya kirkiro sai ya tsara shi, ya suranta shi, ya masa abubuwa iri-iri na hidima. Ya baka kafafuwa guda biyu kake tafiya, sai ya kashe takalmi 10, amma wannan kafar da Allah ya dasa ma tana nan daram. To kalli mota sai ka siyo ta sabuwa, shekara 1 2 3 sai ta ci taya, kai kafa kafa. To Allah ne, ai hikima ce Allah ya tsara maka. Hannunka gashi, ka wanke, ka ci abinci, ka siɗe, ka tsotse, inda yake haka yake. In ka ga ya canja tsufa kai, amma fata tana nan inda take saboda kyanta da Allah ya maka. Ya tsara ma ido, ka gani, kai komai da shi tartar, haka yi ma. In ka ga ya samu matsala, tsufa kai. To haka Allah ya ce muka tsara mutum, muka suranta shi, kuma a gwaninta Allah da ya tashi sai ya ƙirƙiro Adam ba uwa ba uba, ya fitar da Hawwa daga jikin Adam. Ya ce da ƙashi zan yi ta wannan ƙashi ƙwaya ɗaya Allah ya zara ya jefar, ya canja ta a gaban mala'iku ta koma mace. Wannan bai sheka aya ba. Sannan kuma me Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fitar da kai mai uwa da uba, sai ce ta ɗigon mani za mu halicce ka, kuma manin ma ba sa za mu ce kasance ba, a'a, ta namiji da mace, na tsatsan namiji da ƙashin ƙirjin mace, Allah ce su za mu haɗa su tashi ɗa. Idan mun tashi kuma sai mu saka a cikin mahaifa, mu wakilta mala'ika, ka ji gwaninta Allah. Da manin ya shiga na ɗa sai mala'ikan ya riƙe shi haka kawai, idan ka motsa shi yam yam yam, sai kwana 40 a hannun mala'ika. Wannan manin da yake farfari mai kamar koko koko, matsawar da mala'ika yake mar sai ya canja ya koma taɓa-taɓo, shine sai ya koma alaƙatan, ya koma gudan jini daskararre. Sai ce ya rabbi ya koma haka. Allah ya ce ci gaba, mun san abin da za mu yi, kai baka sani ba, kai mala'ika, umarni muka baka. Mala'ikan ya taka sai ya koma mazugatan, gudan tsoka kwata kwana 40 ɗin ya raba gashi. Sai Allah ya ce rufe hannunka, sai mala'ikan ya damƙe. Sai ce ba mu ƙirƙire shi, mace ko namiji, fari ko baƙi, mai kyau ko inda muka tsara shi, an gane, ɗan aljanna ko ɗan wuta, mai arziki ko talaka, fitik. Za mu bar shi da lafiya ko dai ko za mu ɗora ma wata cuta ne, za a san shi ko ba za mu bari a san shi ba. Kai Allah ya yi aiki. Duk fa haka Allah ya kowa nan, duk duniya haka Allah ya kowa, da wannan imani da wannan bai imani ba. Amma da Allah me yake, wa yake da wannan gwanin tas? Kuma sai yake gaya maka. Sannan ya ce bayan nema wannan sai na sa aka saka ka a cikin wani kwanso, shine mahaifa, a ciki za ka yi ta juyawa, in uwar ta ci ka ci, in ta sha ka sha, kana girma a cikin mahaifar. Sai mun kai ka daidai lokacin da muke so, wata 9 ko 7, sannan mu fito da kai ta inda ba a ganin za a fito. Allah ce ta nan za mu fito da kai, kuma ka fito ka rayu. Haka fa Allah ya ce. Da lokacin ya yi shikenan magana ta ƙare.
Sai mala'ika ya zo bakin mahaifa sai ya tsaya haka, sai ce ya rabi, sai ya ce ɗan buɗa ta kaɗan, sai a buɗe bakin mahaifar. To mala'ika ya gama aikinsa, sai kauce. Ɗan kansa yana nan, ƙafarsa tana nan. Za ka ji an ce mata suna naƙuda. To wani ta zo haihuwa sai Allah ce wannan kan ya koma ƙasa, ƙafar ta dawo sama. Sai ya da sai Allah ce da jinjirin yi tsarin da muke so, sai ɗan yi haka, isa wannan hannun a nan, wannan hannun a nan. Allah ya ce haka za ka kutso mu fito da kai. Ka ji fa haka Allah yake tsari. Za ake ganin masu iyaye a bi su, a kyautata musu, suna wahala. Ka ji fa haka za ta zo wata ta suma, wata ta kashi a nan, wata ta fitsari a nan, ba daɗi dai, wata ma ta tsage, wata ma sai an ƙara ta, wani ma sai an sa hannu an sa safa, an sa hannu an jawo ka. Ko ba ce ka bi ta ba kai in ka saba mata, ka san Allah ba zai ƙyale ka ba. Haka fa ake. To sai Allah yake gaya maka yanda ya suranta ka, sannan har ka zo duniya. In ka fito duniya, wancan mahaifar akwai wata ya aba a jikinta doguwa, an jona ka da ita, shine cibiya. Kana fitowa kana wutsul-wutsul, can yana ƙarƙashinta, nan kuma ga ka a ƙasa. Sai a yi ƙoƙari sai a yanke maka ita, a sa reza sabuwa a yanke jikin mahaifar. In ta fito ita ta huta, in ba ta fito ba sai a ɗaure mata ita a nan, a riƙe ta don kar ta koma. Wata a ɗauki muciya a cusa a baki ta zo, a'a wallahi mu bi iyaye, su mata ai sun sani. Ta yunƙuri, wai wannan muciyar da aka sa ai kaga za ka yunƙurin amai. To wani ta yunƙuri ta ɗaur sai ga kubul ta faɗo mahaifas, shikenan sannan ta huta. Wata kuma kana zuwa duniya sai ta su mata shiɗi sai a riƙe ta, amma ta da hayyacinta to so take ta ga mace ta haifa ko namiji, sai kuma ta ɗau tsananin ƙauna sai ta ɗora maka. Tun daga nan ba ta da nutsuwa sai ta shekara 2 da kai, ba za ta samu ci mai kyau ba, sha mai kyau ba, kai komai nata ya koma kanka, ta shiga cikin tsumma, ta shiga cikin komai. Kai mata kashi da rana, safe, yamma, ba dai lokaci ma. Tana cin abinci ka fetso kashi a cikin kwanan, wani ma izuba a ciki, sai ta dariya, sai ta ɗan yashe iyagun ta ci kuma abincin. Kai ba za ka iya mata wannan ba, ko zai yi? Wani uwarsa in ta tsartar da yau ma ya ɗan samu kwanan, aba amma ni fa yau fa kika zuba mu. Kaga ba ladabi ba biyayya. In ka karanci abin da Allah ya sa ta maka, ai sai ka tausaya mata, ka zama mai biyayya ne, ka zama mai ladabi ne. Shi yasa Qur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, ka ce fa na yanke hukunci ka abota kowa sai ni, wa bil walidaini, amma iyayen nan biyu ihsana, a kyautata musu, saboda sun yi mana, mun sa su sun yi abin da muke so, mun cusa musu ƙaunar ɗan. Kaji to yan Allah dan annaba dole kai musu biyayya ba, ka kyautata musu. To amma yanzu duk yawanci sai ga 'ya'yan ba sa biyayyar ga iyayen irin yanda Allah yake so ai, sai kaɗan ba a rasawa akwai, ba dai ba kamar sosai ba. Kaga yaro uwa ta aika ya buga kafa, ko ni an tsane ni, ko ni an dame ni, to ni a koran ma daga gidan a kashe ni. Haka za ka ji waɗa yana faɗa babarsa. Wani in bai dace ba shikenan, in uwar ranta ya ɗan ɓaci, sai wannan ɓacin ran sai ya bi ɗan, shikenan sai fanɗare, sai kuma ya rasa kansa ɗan, shikenan an samu matsala. Allah ka tsare mu. To kullum Allah in zai baka shawara sai ce ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da dan ka kiyaye. Kiyayewa ake so kai, in ka kiyaye shikenan. Za manzo Allah ya ce to ku maza aljanna ku tana ƙarƙashin ƙafar iyayenku. Duk mutumin da yake da uwa da uba to Allah ya danka ma aljanna, ga ta, ga aiki nan a tare da kai, ka je kai ka samu aljanna. In ba kai wannan aikin sun ɗaga ka samu to an samu matsala. An gane? Allah ya ce ko ka girma da su biyun ko ɗaya ga ciki, Imma ya baluganna indaka kibar ahaduma aw kilahuma wala taqul lahuma uffin wala tanhar huma wa qul lahuma qawlan karima. Haka ba Allah ya ce ka girma da su ko ɗaya daga ciki, kar ka sake ka ce wala, Allah ya ce wala taqul lahuma uffin. Me zaka ce musu? Kar ka ce musu dan me? Ƙanƙanuwar kalmar da bata kamata ba Allah ce kar ka gaya babanka ko babanka. Wala tanharhuma, kar kai musu tsawa. Wa qul lahuma, ka gaya musu ƙaulan magana kariman ta girmamawa. Yau yanzu ya zo wani zamani sai a ce wai babanka ba sai kai man ladabi ba, ba sai kai mabiya, in ma ka durƙusa maka kai ma wai sujada ne. Ka ji wani karatu malam, gashi Allah ya gaya maka. Ayin kai mai ladabi ne, babanka ma ka hango shi girmama shi, kwaɓe takalmanka, sun kui da idanka ƙasa ƙasa, iman ladabi. In yi ji daɗi sai Allah ya faranta maka. In ya kiranka sunkuya, kar kai girman kai. Duk wancan da suke gaya ƙarya suke yi. Yo Qur'ani ya gaya ma abu ka saurari wani mutum, ina ruwanka da shi? Ka ƙasƙantar da kai, kai masa ladabi, ido ma ba sai ka haɗa da shi ba. Shi uban ya gane cewar wannan ɗan na yana ganin kimata, ya san ni na fi shi. Wa khafir lahuma janaha min adh-dhull, haka Allah ya ce. In ya kiranka ka ƙasƙantar da fuka-fukanka a gabansa. Me fufukenka ba hannu ba? To durƙusa da fa hannu kasa, baba gani, umma gani, su ji daɗi, ka ga yadda Allah za ku yi da shi. Wa qul, ka ce rabbi arhamhuma, Allah tsofaffin nan Allah ka mun jin, Allah ka ji kansu, gafarta musu, kama rabbayani sagira, Allah kamar inda suka reni tun ina ciki suke nuna har na fito har na ka yanzu. Haka ba Allah ya ce kai musu. In kai musu ba ka huta ba. To an samu wa'yansu a baya, in ibada kake takama, akwai Juraiju. Juraiju da mahaifiyarsa, ga mahaifiyarsa ga kishiyarta suna tare. Sai ta ce, sai zo ya gama babansa ya rasu, shi ke ɗebo babarsa ruwa, wani lokaci ma ya fara mata girki, ike ta biyayya, ike ladabi. Ƙarshe sai tunaninsa ibashi izo ya ce, baba, ta ce na'am, ina so in fita in bauta wa Allah. Ta ce to ai yana da kyau, ina da kyau Juraiju ka je. Ya ɗauki kayansa ya ƙunshe, ya ce baba ko za ki raka ni ummi? Ta ce mu je in raka ka. Suka tafi, suka tafi, sai ta ga yayi da, ta ce ai daji ka ce ai can zan je, ba na so kowa ya gani ummi. Ta tafi, ice nan zan miƙe, in na miƙe nan sai na yi nisa. Juraiju ita tafi, sai je ya samu iya hasumiya, ya ɗan ƙera da itatuwa da yaye-yaye. Ya ce to Allah na ba komai na togunka, babata kuma ta bani izini, Allah an karɓe ni a sanyan da za a yi da ni. Wallahi ganyen bishiya ake ci. In yi ji kishirwa sai Allah ya tsiro mata wata ya ƙorama, ita zai sha. Allah da ji ko bai da shi ba? Ya yarda da shi. Yau da gobe kawai sai aka ɗan samu saɓani tsakanin babarsa da kishiyarta. Sai ta ce he ɗan naki i zauna yi miki bautan mana, irin ka ɗebo kullum sai kin ɗebo ruwa da kanki, yana can wai shi bautan Allah yake, ni ba ga ɗana ba. Sai abin ya dame ta, asubashi sai ta togunsa, tana tafiya tana tafiya har ta je wannan gun, sai ta tadda shi da safe ya yi irin sallan nan ta duha, ya yi ruku'i haka. Ta ce Juraiju, Juraiju, ni ce mahaifiyarka, Juraiju ba ka ji na? Shi kuma yana gaban Allah ko jin da ma bai ba. Ya yi ina ba gaba ɗaya, ya yi ina ba sa ga Allah, ya komar da al'amarinsa gaba ɗaya gun Allah. Saboda haka ta gama maganarta ta ce shi kenan, sai ta dawo. Tana dawowa ta tadda wannan matar kishiyarta kenan. Ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ta ce au ai ji nake gun ɗan na kika je, bai biyo ki ba ne? Sai ta yi mata shiru. Da sabo ta koma ta tadda shi dai ina wannan al'ada a gaban Allah. Juraiju, Juraiju, a na uku sai ta ce to inda ka ɓata rai Allah ya ɓata maka. Kaga dai gashi ya samu alaƙa da Allah, ashe ina nan alaƙar da uwarsa ya kamata yi wannan alaƙar tunda tana da rai. Shikenan Juraiju ina wannan gu a zaune haka kawai sai raƙumi a cikin gari ya ɓata, aka ce a tafi nema. Aka tafi nema, jama'a ta bazama. Sai wani makiyayi sai je kusa da wannan, bai taɓa ganin mutum ba tun da ije gun. Sai ga wani makiyayi ya zo kusa da shi ya tsaya. Wata mace daga cikin garin Jurejin ita ma ta zo ta tsaya.
Ƙarshe sai baɗala ta faru tsakanin makiyayin da wannan matar, ya yi zina da ita. Shikenan aka koma cikin gari, aka ga raƙumi, wannan mace sai ciki kawai i bayyana. Iyayenta suka ɗaga hankalinsu, ke ana ganin ki mutu ne, to ya aka kika samu wannan? Ta ce ai sai ta je neman raƙumin nan ne aka tafi gaba ɗaya. To waye miki? Ta ce wani mikiyayi ne a wajen. Za ki nuna shi? Aka to da mutanen gari, tana zuwa sai ta nuna Juraiju ya yi ruku'i a irin lokacin da babu take zuwa. Suka ce kai kai da Allah, dama ba ibada ka zo yi ba, fasiki. Suka zazzagar, yana cikin ruku'in ma bai ji su ba, suka sallame, suka yaga wannan hasumiyar, suka ca kuma sai cikin gari. Sai labari ya kai gidansu. Kishiyar ta ce ai ga irin ta nan, dama can ba gun Allah ya tau ba, fasikancinsa kawai ita fi. Haƙin uwa ake nuna mana. Ka gani ƙarshen mu'amala, Jureju aka je da shi aka sa shi a kurkuku. Sarki ce sai yarinya ta haihu, ta zo ta haifi ɗa namiji. Aka ce to hukuncin ka fa kai kisa ne. Sai ce to ya yadda aka kashe shi, amma da Allah ina da uwa, yana so a bashi sizance da ita. Aka je aka ce to a ina take? Ya faɗa. Aka ce ku tafi da askarawa. Aka je, babarsa tana gidan, ta ce ita ba za ta fito ba. Ai ni ban san abin da ka tafi ba kenan. Da kai Juraiju kana cewa da ni kai na Allah ne, ashe wannan abun banzan ka je kai, gashi ka kunyata na idan duniya. Kuma so uku ina zuwa wajenka. Ice baba ki yi haƙuri, wallahi ba komai ne ya ɗoran wannan musiba ba, saba miki da na yi ne. Wannan alaƙar ni da Allah sai Allah ya datse alaƙar domin na saba miki. Ka duba fa alaƙar bawa da Allah, ibada ije na yi. To ya ne? Ice wallahi ban yi ba, ban taɓa maganin ni wata mace ba, amma ki min haƙuri, ki min afuwa, in dai kika yafe min, kuma game da daji na bari, in koma can na bari, zan dawo duk abin da yake, amma ki yafe min abin duk da yake buƙata shi zan miki. Ba kai ba? Ice ni ban ba. Ba kai ba? Ban ba. To shikenan, na yafe maka. Ta kama ta shafa gashin kansa, ta ce Allah in dai ba shi ba, Allah ka fitar da shi. Sai ya zo gun sarkin, ice sarki ce na'am, ina yaron? Aka ce ga, ya ce aka yaron. Shi fa wannan mutum ba annabi ba ne, dan a nuna girman alaƙar uwa. Ice to sarki, wannan yaro uwa ban taɓa ganin ta ba, uwar yaron nan, yaron nan ko ba ɗana ba ne. Sarki ce a kai fata wannan. Ya ce a'a sarki, idan yaron nan ya faɗi babansa ko ita shi riƙe babansa anan zan kuɓuta. Ya ce a za ka kuɓuta, za ka kuɓuta, za ka. Sarki ce zan sake ka, sai ma na gina ma hasumiyarka. Sai ya karɓi ɗan haka, ya ce ya Ubangiji, na saba uwata ta mun afuwa, Allah ka yafe mu, kuma daga yanzu Allah na bar dajin zan komo gun uwata, duk abin da kace ɗin nan ummata shi zan mata. Allah wannan yaro inda babansa a nan garin, Allah ka kaddara ya tashi ya riƙe babansa kuma in nuna ba ni ne babansa don ba ni ba ne. Makiyayi na can gu ɗaya ina dariya, yaro sai kadab imiƙe a hannun Jureju, sai dira ƙasa. Yaro fa ya yi haka ya yi haka, sai ya hango makiyayin nan jinjiri da ya fita a guje, sai ya dafa wuyan makiyayi. A makiyayi je da zanda ikama ana kar ka tsinka shi, kar ka tsinka shi, tsaya. To zai tsinka yaro. Aka zaunar da sarki, ya ce to garin ya aka yi haka, ke da ba wancan ba ne wannan ne? Ta ce to ai ni a daidai wajen ne shi sa na nuna shi. Sai ɗan ya ce wannan shine asalin ubana, wannan isa da wannan matas. Me ya kuɓutar da shi da Allah? Ba wancan birrul walidaini ihsan, bin waccan uwar da ita awo da baya ta yafe ma ikyautata shi kenan, magana ta ƙare. Sai sarki ce to ka yi haƙuri, mun tura an rusa ma hasumiya. Ice a'a, ai ni alhamdulillah, da ba a yi haka ba sai na je gaban Allah ya kama da lim ƙwara da Allah ya jarabe ni da wannan bala'in na gani. Shikenan shikenan, a je a gina ma. Ya ce a'a, ai batun hasumiya a wani gu babu, ga hasumiya nan, inuna babarsa. Ce gunta zan zo kuma ta yin abubuwa. Haka irin ƙayi Juraiju a gun mahaifiyarsa. Wancan sarki ce a je a yi mahukuncin da za a yi wa Juraiju.
Ya je ya mata wannan, yi mata wannan, ite mata hidima kala-kala. Juraiju ɗin nan sai mafarkin da ya sai ga wani ƙaton kwale-kwale irin babban jirgin nan. Juraiju zo ka hau. Sai ce ina hidimar babata, aka ce ta zo ku hau tare. Sai ya shiga gida a mafarkin ikira mahaifiyarsa, ta zo ta zauna akan kwale-kwalen. Kwale-kwale akan ruwa yake, ai zai tafi ko? To sai ta yi sama. Suna tafiya a sararin sama, suna tafiya, iga an keta duk sama'u, ba inda aka tsaye sai jannatu adani. A mafarkin sai aka ce wannan aljanna ce, biyayyar wannan tsohuwar ce ta baka, ku shiga kai da ita. Yana shiga aljanna ya ga ana feso mata turare, ina jin daɗi, ina umma kin ga aljanna, ashe a gunki zan nema. Sai ya ji an ce Juraiju ka tayi, sai ce kai waye wannan ya tashi ni? Aka ce
Allah ya kara lafiya.
Ice ai ina cikin aljanna. Aka ce a kana kan tabarma dai. Eh, to ka gani. To yasa wallahi kana da wannan tsofin ka tsaya ka canja tunani kai matashi. Tsaya, aljanna ka Annabi Muhammadu ya ce tana ƙarƙashin ƙafarsu, ba gashi ya samu ba. To Allah ka samu dace. Shi sa in Allah ya baka shawara ka riƙe, in Allah ya ce yi yi, bari bari, ya ma tanadi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce alimul ghaibi wa shahadati. Allah shi ya san abin da yake a ɓoye, kuma abin da yake ɓoyen mai shaidar Allah ne, don Allah ne ajiye shi a wajen. Ba wani abu da yake ɓoyen da baya shaidar Allah. Annabi Iliyasa alayhi salatu wassalam ya zo ina wa'azi na wa'azi, Yahuda suka ce kai Iliyasa, ice na'am. Wa ya aiko ka? Yace Allahu. Suka ce to za mu kama ka, mu dake ka, mu kashe ka, Allah ya karɓe ka. Ku zo mu bi shi. Aka bi shi a guje, gudu yake, gudu yake, sai da ya ba su ‘yan rata, sai ya ji wani kogon dutse ƙato, sai gub shige, sai ga sun zo daidai wannan kogon. Kaga shi Annabi Muhammad, ai da aka same shi a kogo, Abubakar ce ya Rasulullahi, wallahi da ɗayansu zai sunkuya iso sa kafarsa la'abasarna da ya gamu. Sai ce haba Abubakar, wa ma zannaka bil isnin Allahu salisu ma. Me zatanka da mutum biyu Allah ne na ukunsu. Shi Annabi Iliyasa da ya tsaya a kogon haka sai ce to Allah ga su nan fa, Allah kana kallo na kuwa sun fari tsani. Ka ji abin da ya faɗa kenan. Suka zo suka kewaye gun, yana waccan magana ina duhuwar dutsen yana kallon su. Allah ce da Jibrilu, Iliyasa ya ce muna ganin sa ina sarari gashi, amma ka je ka kai shi duniya ƙasa ya gani. Jibrilu zo ya ce Iliyasa ya ce Allah ce za a yi ƙasa da kai. Ya ce Jibril me na yi? Ce a'a ni umarni aka ban, ka shirya ƙasa za mu tafi. Ya ce ƙasa? Aka ce eh ƙasa. To Jibril me na yi? Ce a'a mu umarni muke bi, in Allah ce mu yi mu yi, mu bari mu bari, ka shirya? Ya ce to. Ya shiru. Jibril ya buɗe fuka-fukai irin gume shi da idda kan sai suka yi ƙasa. Suka yi ta tafiya a wata irin farfajiya ta ƙasa, iga halittu iri-iri. Sai ije ya tadda wani ƙaton dutse baki wulik. Kaji. Sai Jibril ce kaga wannan dutsen, kalle shi, kaga ya kalle shi. Sai ya ɓara shi, sai ga jan dutse a cikin bakin dutsen. Dutsen fa akalla zai goma rumfan nan, ba ƙaramin dutse ba ne. Na ciki ma haka. Ya ce kana kallo? Ya ce eh. Sai ya ce to tsaya ka gani. Sai kuma buɗe jan dutsen, sai ga farin dutse ƙal. Da ya buɗa sai ga tsutsa, ga ta a kwance, ga 'ya'yanta, ga kayan abincinta. Allah ce a zo a gaya ma wannan ya san da ita, shi ike ba ta ci ike ba ta sha. Kai da kake sarari kace wa yana kallon ka? Ka ji ba? Allah ya ma ishara. To ka gani, shi sa shi bawan Allah kullun yaƙini ake so da Allahnsa. Shi sa Allah ya ce ni masanin abin da ike gaibu ne na zukatan bayina, kuma ni abin da ike ɓoyen ma mai shaida ta ne, haka ne. Kaji, domin Allah shi ya ajiye shi a nan ɗin. An gane, shi za ka ce gaibu kala-kala ce. Akwai ta Ummul kitabi wacce Allah ya mata haka, kawai ya riƙe ta da ƙudurarsa. An gane, idan mutum ya yi wasu abubuwa mara kyau, a ce kamar ɗan wuta ne, Su mala'iku sun san wannan ɗan wuta ne. To Allah zai iya shafe wutar ibashi aljanna, su mala'ikun bai sani ba. A zahiri ɗan wuta ne, a gun Allah baɗi ne can ummul kitabun ya sa shi a 'yan aljanna. Shi yasa sai ce to na san abin da ku mala'iku ba ku shina ba, ina shafe wani abun in tabbatar da ko ba za ku tambaye ni ba. Haka ice, eh, ummul kitab, haka Allah ya ce in shafe wannan in bar wannan. A gona akwai ummul kitabi wannan na tsara wasu abubuwa na kan kaina, Allah ne ya tsara shi a kan kansa, ya tsara su. To ka ji dalili. Shi yasa to Allah subhanahu wataala wannan abun da ya hikima ce kuma gwaninta ce. Dan kanka ce ai ka san komai, a'a, akwai abun da baka san shi ba, Allah ne ya sani. To akwai kuma gaibu da Allah ya sanar da mala'iku. Akwai gaibu da kai ba ma mutane ma an sanar da su gaibu. Ba an sanar da gaibu ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai Anas, mutum ne mace ce suka faɗa sai ta karya haƙorin Rubayya. ‘Yan mai kuɗi ce a Madina, sai ta karya haƙorin ‘yan talaka fitik. Aka zo aka taru, iyayen ‘yan talaka suka ce to mu kin fi ƙarfinmu, amma mun san ƙur'ani zai fitar da wannan ƙarfin da ke mana. Aka zo gaban annabi ce to ya aka yi aka faɗa. Sai masu kuɗin sai ya Rasulullah an ba ta haƙuri ta ƙi ce a'a ku tsaya, kitabullahi qisas, littafin Allah sakayya ne, ba babba ba ƙarami akan ƙur'ani, kawai in kai za a yi maka. Annabi ce to ya aka yi? Suka ce mun ba da haƙuri, mun ba da haƙuri. Ice ina Rubayya da ƴan uwanta ga su, kin haƙura? Ta ce ni ban haƙura ba, saboda ta ce na an me za a yi, me za a yi mata don na karya miki haƙuri, ba abin da za a yi mu irin gadaran nan haka. Suka ce to za mu biya diya haƙorin. Ƴan uwan suka ce mu ba ma son diya, mu ƙur'anin nan shi za a karanta inda kike mata ai miki, sai dai an ce ba za a yi ba to ko mu za mu tafiyan mu. Annabi ce a za a yi. Sai ce to ina muflihu? Ice gani ce a ɗauko abin cire haƙori a auna a ɓalla haƙorinta. Sai ga Anas ina zuwa ya ce me ake ana? Aka ce ai kaza. Ya Rasulullahi wallahi ba za a karya haƙorin Rubayya ba. Annabi ce kai Anas, kitabullahi qisas, littafin Allah sakayya ne. Sai ga babanta ya zo a doki, ce ya Rasulullahi ba za a karya ba, mun yafi. Sai annabi ce ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ice ku ji tsoron tsinkayen mumini, ina kallo da wani hasken da Allah ya bashi. Allah ya sanar da Anas hukuncin ba za a yi shi ba, kuma aka haƙura. To kaga wannan wani abu Allah ya haska masa. Shi sa wai dan mutum ya ce kaza sai ka ce ai ba ka, a'a, akwai gaibin da Allah yake haska bawansa kuma izo ya faɗe ta kuma ta tabbata a cikin bayin Allah. To shi kuma Annabi Muhammadu, shi kuma duk wata gaibu da ka sani an yaye mai ita, ya ganta, shi ya santa. Ai shi dama annabi batun ma gaibu da za ka yi abi kana zuwa kan ka zo ya kalle ka ce kaza ne a zuciyarka. Gashi a cikin wannan littafin Saqafatul Rasulullahi, a cikin Habibi Rasulullahi, ya habibi habibi Rasulullah, a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka jin da yake faɗa abubuwa na gaibiya ma sai kai mamaki. A cikinsa ne wani sahabi sai ɗau takobi, annabi na tsaye sai yana kewaye gun, ina kewayawa so yake ashe buga annabi wuƙar fa. Sai wuƙar daga ne sai ta kallo Rasulullahi, sai ta rinka buɗe bakinta haka, ta ne annabi magana cewa wannan fa kai ike so iwa kaza. A wata ruwaya annabi ikalla kawai sai ga a zuciyarsa so ike buga annabi kas. Sai annabi cewa na zo mana, me za ka yi ne? Sai ce a ba komai. Ce a'a, na ga a zuciyarka so kake ka bugan wannan wukas, ita kuma wukar ba za ta yi aikin ba sai Allah ya ce ta yi. Sai ce wa ya gaya ma? Sai ce gani ne a zuciyarka gashi nan, tsarin zuciyarka ga ta kamar a fili nake ganinta. Isa an ce wani wai gaibin zuciya wai shine wani gaibu ne, annabi tuni ya farke ta, ya san abin da take ciki. Wannan hadisi in ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya shi ma akwai shi, babun ya ƙoƙan manzan Allah. Ka ji fa?
Sai ya zo kusa da annabi yana tsuma, sai wukar ta faɗi zarar ta to gaban annabi Muhammadu, ta buɗe ta kwanta a gaban annabi. Sai zo ce da annabi, wallahi ban taɓa ƙin wani ba a rayuwata kamar ka. Gashi ga annabi ya ce, amma yanzu wallahi duk duniya ba wanda nake so kamar ka, kuma an canja ni gabarin da an dada ni yanzu. Kaji ba? Annabi shafa kansa ya ce da sabai, wannan fa abin da ya faɗa haka ne, baya so na amma yanzu masoyina ne. To tun da ka zama abokina, annabi ya riƙe hannunsa dan kai koyi. Dan mutum ya ce baya son ka, ce na son ka, ce ne to na yadda kana so na, ko ba haka ba? To kaji, to shi yasa duk irin wannan aka ce wai alƙiyama ita ce gaibu, a tashi mutane haka kowa ya gani. Da Allah ya tayi sai nuna annabi Muhammadu alƙiyama annaba ba ta farar hula ba ma. Aka tashi annaba gaba ɗaya a Baitul Maqdis, annabi ya gani karewa ma Allah ya ce Jibrilu tunda sun tashi su bi shi ya mun sallah, su san jagoransu ne. Aka jera su, annabi shige mun sallah har mala'ikun da suke wajen. Yaya aka ce wuta ce, annabi ya shiga wutar ya ga tsarinta da komai da komai. Akwai wata matattakala ma zai taka, Jibril ce ya Rasulullah ka a taka wannan, in ka taka wutar za ta mutu, in ta mutu ba dan wuta. Ka ji wa matsayi na annabi Muhammadu alayhi salatu wasallam, ka ji ba? To da an kyala annabi taka ta zai yi, wutar ta ki tasiri. Eh, ka ji ba? To ta zama gaibu wannan wutar? Ba ta zama gaibu ba. Aka ce aljanna ce, annabi ya shiga aljanna ya ga duk abin da ke cikinta. Gaibu ce wannan? Ba gaibu ba ce. To yasa shi manzo Allah ba abin da Allah bai sanar da shi ba. Malam mai ishiriniya ya ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin. Haka ya ce annabi Muhammadu yara malakutul arshi, ina al'arshi haka, in yi haka ina fadarsa a rauda, ya ce in ya haka sai sama ta tsage sai ya ga mala'ikun da suke al'arshin Allah. Ka ji ba? To yanzu wannan idansa, to kai gaibu wacce ce gaibu da kake nema wacce ba a santa ba, ko akwai ta? Babu ita. Duk wannan Allah ne yake haskaka bayinsa na gari su gano annabi, su gano matafiyar manzon Allah ita ce matafiya. Wannan Allah ya taimakar sai ya riƙe. Na taɓa ba ku labari manyan bayan Allah irin na da, irin Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, ai bawan Allah ne, amma da Allah ba shi wilaya sai i gano wannan zai riƙe tafiyan nan ta yi kawai annabi Muhammadu ne. Sai ya liƙe wa annabi, sai ya fadda i wa annabi baitocin waƙa 1000. Kalli 1000 ala gaba ta malam, kala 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 kala, kai hatta sandan annabi sai da ya waƙe shi, takalmin annabi ya waƙe shi, kai komai na annabi, rawanin annabi waƙa, asuwakin annabi ma ya waƙe shi. To irin wa'annan ala gaba ta malam za ka kama su? Ba za ka kamo su ba. Da ya zo yana wani irin tafsiri, wansa Muhammadu Halifa sai ya ce kai yaron nan fa abin da ya sa ya iya tafsirin nan saboda ƙur'anin babanmu ne Abdullahi, da ba dan wannan ƙur'an ba zai iya wannan tafsirin ba. Sai aka ce to i tura wani je je kaka ji ma me yake daidai ma ko yake yi. I tura yara uku suka je suka ji tafsirin da ba taɓa jin su ba a rayuwarsu. Sai suka ki dawowa. Ɗaya da ka labari ya ce kai Muhammadu Halifa ai da ka san shi yanzu ba haka yake ba, karatun fa ya kai karatu. Ce shi din eh to a gun ya karatu, ce to mu dai ba mu sani ba, mu dai mun ji karatunsa. Sai ya tura wasu su ma haka, i tura wasu ma, duk wanda i tura gun sai ya zama almajirinsa. Sai tunaninsa ya bashi to abin da za a ɗauko wancan ƙur'anin da shi yake yin tafsirin a ji daɗi, in an canja zai samu wanda zai irinsa. Sai ce yana son a bashi mutane uku ɓarayin wa irin tatattun ɓarayin nan wanda ba irinsu. Aka zo aka waro 'yan Tunusiya, suka zo aka ce to wa'annan ne. Muhammad Ali ba ce kai ko in ya sata ɗaya ce ya ni har rufa idan nake, ce yawwa, amma sata shi rufa ida ma yake. Ya ce to kai zo, baya bacci kullum idansa ƙiri. Shi Ibrahim haka ya ce masa. Ya ce to abin da za ka yi, za ku ɗauko min ƙur'ani a ɗakinsa yake cikin wani sanho, ku lallaɓa, in ka ɗauko shi zan sai ma mota, zan baka jari, Zan baka abin da baka zato, amma ka kula da shi baya bacci. Barawo dare dare ikai ika, Shehu Ibrahim na zaune na kallonsa. I gama duk abin da zai yi, sai saɗab saɗab i shige soro na ɗaya na biyu, sai ya ji an ce wuuu. Barawo sai ya tsaya. Ya ɗau makishi kurna, sai ga ya shige soran, amma da ya hasko soran sai ga damusa, iga kura, iga zaki. Sai ya ce salamu alaikum. Barawo da sallama. Sai ya sallama ciki. Shehu Ibrahim ya ce aminu wa alaikum salam, wane ne? Sai ce a barawo ne. Kaji wai sanar da kansa barawo ne. Ashe tasarrufi aka yi masa. Ice to a ɗau abu ce da Allah she a yi mun afuwa, wallahi kuskure aka samu. Wai fa mai rufa idan ne yake wannan maganar. Ibrahim sai ko ce wani abu aka yi, ce wallahi dai afuwa, satan ma mun dan daina ta daga yanzu. Ice to me aka yi? Sai ya ba shi labari. Sai ce kuma sauran nan naka akwai kuraye, ka san da su? Sai Ibrahim ce a yan akuyoyi ne bai ce a'a duba ka gani. Da aka kunna sai ga akuyoyi, ce kai to wallahi in dare ya canja kansu suke yi. Ka gani?